A labaran za ku ji cewa Shugaba Tinubu na roƙon masu shirya zanga-zanga game da tsadar rayuwa da su ƙara masa lokaci don magance matsalolin da ƙasar nan ke ciki. A kuma labaran za ku ji cewa aƙalla mutane uku sun mutu bayan rushewar gini a jihar Legas. Daga ƙetare a labaran za ku ji cewa aƙalla 'yan cirani 41 ne suka mutu bayan kifewar kwale-kwale a tekun Yemen. Muna kuma tafe da rahoto na musamman kan jihohin da suka fi tsadar man fetur. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokacin. Sunana Sadiqat Aisha Umar Mai Malari, ɗauke da cikakkun labaran duniyar daga nan sashen Hausa na TCR. Yau Juma'a 26 ga watan Yunin shekarar 2024, wanda ya daidai da 20 ga watan Muharram shekara ta 1446 bayan hijirar fiyayyen halitta daga Makka zuwa Madina. Ga labaran bi da bi. Shugaba Bola Tinubu ya ce shi ma ya shiga zanga-zanga a lokacin mulkin soja, amma ba tare da tashin hankali ba. Shugaban na magana ne daidai lokacin da gwamnatinsa ke roƙon masu shirya zanga-zanga game da tsadar rayuwa da su ƙara mata lokaci don magance matsalolinsu cikin ruwan sanyi. Shugaban ya ci gaba da cewa an yi iya bakin ƙoƙari wajen tabbatuwar shekara 25 ta mulkin dimokuraɗiyya a jere, kuma za a ci gaba da renon wannan dimokuraɗiyya, kamar yadda wata sanarwa daga fadar shugaban ƙasa ta bayyana. Hukumar tsaron farin kaya ta DSS ta yi gargaɗi dangane da shirin zanga-zangar, tana mai cewa burinsu shi ne kifar da gwamnati. Ministan Babban Birnin Tarayya Abuja Nyesom Wike ya bayyana cewa zanga-zangar da ake shirin yi wa gwamnati mai ci ranar 1 ga watan Agustan shekarar 2024 ta dace da ranar da zai karrama sarakunan gargajiyar babban birnin. Wike ya bayyana hakan ne ranar Alhamis lokacin da yake wa manema labarai jawabi bayan kammala taron Majalisar Tsaro na Babban Birnin Tarayya. A saboda haka ministan ya bayyana cewa babu wurin zanga-zanga a babban birnin tarayya Abuja, saboda ranar ta yi daidai da ranar da zai karrama sarakunan gargajiyan babban birnin. Shugaban hukumar zaɓe ta ƙasar nan ya ce a shirye suke su gudanar da zaɓukan ƙananan hukumomi 774 na ƙasar nan. Kalman na Farfesa Mahmud Yakubu na zuwa ne 'yan makonni bayan Kotun Ƙolin ƙasar nan ta baiwa ƙananan hukumomi 'yancin cin gashin kansu a harkokin kuɗi, tare da umartar gwamnatin tarayya kada ta baiwa kowace ƙaramar hukuma kasonta matuƙar babu zaɓaɓɓen shugaba. Daga nan ne kuma wasu 'yan majalisar tarayya suka fara yunƙurin goyon bayan dokar da za ta ƙwace alhakin gudanar da zaɓen hukumomi daga hannun gwamnatocin jiha zuwa hukumar zaɓe ta ƙasa, wato INEC. Sai dai da yake magana lokacin da ya bayyana a gaban kwamitin majalisa kan harkokin zaɓe, Farfesa Yakubu ya koka kan kuɗaɗen gudanar da zaɓuka a ƙasar nan. A shekarar nan INEC za ta gudanar da zaɓen gwamna a jihohin Ondo da Edo da ke kudancin ƙasar nan. Yanzu kuma ga Sabi'u Abdullahi ɗauke da rahoto na musamman kan jihohin da suka fi tsadar man fetur a ƙasar nan da kuma waɗanda suke da sauƙin man fetur ɗin.
Yayin da rayuwa ke ƙara ƙamari a Najeriya sanadiyyar tashin farashin kayayyakin masarufi da kuma man fetur kansa, yau mun zo muku ne da wata ƙididdiga inda za mu nuna muku jihohin da aka fi tsadar man fetur a halin da ake ciki da kuma jihohin da aka fi sauƙin man fetur, duk da cewa man ya tashi tashin gwaron zabi da ba a saba ganin irinsa ba. Da farko muna da jerin jihohin da aka fi samun tsadar man fetur a Najeriya, inda na farko a wannan jerin sunaye ita ce jihar Benue, inda ake siyan man fetur akalla a kan naira 854. Mai biye mata ita ce jihar Jigawa, inda ake siyan man fetur a kan naira 847. Sannan mai biye mata akwai jihar Rivers, inda ake siyan man fetur a kan naira 810. Sannan idan muka tafi can ƙasa, wato a cikin jerin jihohi 10 da aka fi siyan man fetur da tsada a Najeriya, a cikin 10 nan ta ƙarshe ita ce jihar Cross River, inda ake siyan man fetur naira 793. A ɗaya ɓangaren kuma akwai jihohin da suka ɗan fi samun sauƙi-sauƙi, wato farashin su bai kai na waɗannan ba. Wato can, wato jihohi 10 na ƙasa inda suka fi samun sauƙin man fetur, akwai jihar Bauchi, inda suke samun man fetur akan naira 718 akalla. Mai biye mata ta ce jihar Kano, inda ake sayan man fetur naira 717 akalla. Mai biye mata ta ce jihar Kaduna, inda ake sayar da man fetur din akan naira 709. Mai biye mata ita ce jihar Neja, inda ake sayarwa 704. Sannan mai biye mata ita jihar Oyo, inda ake sayar da man fetur akan naira 696. Sannan inda aka fi ko'ina sauƙin man fetur ita ce jihar Lagos, inda ake sayar da man fetur akan naira 626.
To idan muka duba kowane yanki sai mu ga wato yadda suke sayan man fetur. Akalla za mu ga cewa yankin kudu maso kudu akalla suna sayan man fetur naira 794, yayin da kudu maso gabar suke sayan man fetur akalla akan naira 792, yayin da ita kuma arewa maso yamma suke siya akan naira 748. Ita kuwa wato yankin arewa maso tsakiya suna siyan man fetur akalla akan naira 741, yayin da arewa maso gabar suke siyan man fetur akalla kan naira 736. Wato mai biye musu ita ce jihar wato yankin kudu maso yamma, inda ake sayan man fetur akan naira 696. Wannan dai na zuwa ne a daidai lokacin da ake ci gaba da tataɓurza tsakanin wasu hukumomi ko kuma masu riƙe da madafun iko a Najeriya da wannan attajirin ɗan kasuwan nan Alhaji Aliko Dangote, bayan ya gina matatar man fetur domin sauƙaƙawa ko kuma kawo sauyi ga kasuwar man fetur a Najeriya, ganin cewa duk da matatan da ake da su a jihar Kaduna da jihar Rivers da Delta ba su haifar da ɗa mai ido ba, har yanzu ana cikin matsalar man fetur, man fetur bai sauƙi ba. To jama'a, za mu ci gaba da kawo muku yadda take kayawa tsakanin su waɗannan masu riƙe da madafun iko da kuma shi kansa Alhaji Aliko Dangote, wanda a kwanakin baya ya gama gina matatar man fetur domin kawo sauƙi. To amma sai dai lamari ya zo lalace, inda suke jefasa da wasu kalamai da ka iya kashe masa gwiwa, har ma yi musu tayin sayar da wannan matata idan har sa da shirin siya, domin ganin irin rashin ta ido da ake nuna masa.
To madalla, gaida Malam Sabi'u. Majalisar Dattawa ta bayyana aniyarta ta gayyatar Babban Bankin ƙasar nan da sauran jigajigan da ke kula da harkokin man fetur game da zargin yi wa ɓangaren man fetur zagon ƙasa. Shugaban kwamitin wucin gadi kan zargin lalata harkokin mai kuma shugaban masu rinjaye, Opeyemi Bamidele, ya ce kwamitin nasu zai binciki biliyoyin dala da aka kashe wajen gyara matatun mai na ƙasar. An tsara gudanar da zaman jin ra'ayin jama'a ranar 10 ga watan Satumba, inda 'yan kwangilar da ke aikin gyaran matatu za su hallara domin amsa tambayoyi. Kazalika, kwamitin mai mambobi 14 zai ziyarci jihohin Legas da Rivers da kuma Bayelsa domin ganawa da masu ruwa da tsaki a fannin man fetur. A jawaban da suka gabatar, 'yan kwamitin sun ci alwashin yin aiki ba sani ba sabo domin daƙile matsalolin da ke addabar sashen shekara da shekaru. Kuna sauraron labaran duniya ne daga nan sashen Hausa na TCR. Hukumar bayar da agajin gaggawa ta jihar Legas ta tabbatar da mutuwar mutane uku a lokacin da wani gini ya rufta a rukunin gidajen Arowojobe da ke yankin Maryland a jihar. Babban sakataren hukumar, Dr. Olufemi Oke Oseni, ya ce lamarin ya faru ne da tsakar daren ranar Alhamis. Ya ce akalla mutane uku ne suka mutu a lokacin faruwar lamarin, duka ma'aikatan gini ne. Ya kuma ƙara da cewa tuni aka garzaya da mutanen da aka ceto zuwa asibiti domin samun kulawar likitoci. Tuni aka kai manyan motocin tono domin faɗaɗa aikin ceton. Rushewar gini dai a wannan ƙasar tamu tana ƙoƙarin zama ruwan dare. Ko a farkon wannan watan ma an samu ruftawar ginin wata makaranta a jihar Filato da ke tsakiyar ƙasar nan, lamarin da ya yi sanadiyyar mutuwar yara fiye da 20 tare da raunata gwammai. Da ƙetare, hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya a Yemen ta ce akalla mutane huɗu ne kacal suka tsira bayan wani jirgin ruwa ɗauke da akalla 'yan gudun hijira 45 ya kife a gaɓar tekun Yemen. Hukumar ta ce lamarin ya afku ne saboda iska mai ƙarfi da kuma nauyin mutanen da ya fi ƙarfin jirgin. A watan da ya gabata, akalla 'yan cirani 49 ne aka tabbatar da mutuwarsu, yayin da 140 suka ɓace bayan da jirgin ruwan da suke ciki da ya taso daga Somaliya ya nutse a gaɓar tekun Yemen. Tun daga shekarar 2014, fiye da 'yan cirani 1,800 ne suka mutu ko kuma suka ɓace yayin da suke ƙoƙarin ƙetarawa daga gabashin Afirka zuwa ƙasashen yankin Gulf. Yanzu kuma sai labarin wasanni tare da Sabiu Abdullahi.
Cinikayya da ke tsakanin ƙungiyoyi don ganin cewa 'yan wasanni sun tashi daga wannan ƙungiya sun koma wata ƙungiyar, yayin da a farko za mu ga mai buga wasa a baya na Manchester United, wato Aaron Wan-Bissaka, kuma ɗan shekara 26, ya ƙi yadda da zawarcin da ƙungiyar West Ham take yi masa, wato ya fi ganin cewa zai tafi can ƙungiyar Inter Milan da ke Italiya a wannan bazara. Sannan ita kuma Manchester City ta nuna buƙatar ɗaukan ɗan wasan tsakiya na RB Leipzig, wato Dani Olmo, ɗan ƙasar Spaniya ɗayan kuma shekaru 26. Sai dai da haka ita ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta nuna buƙatar sayan Olmo a kan fam miliyan 50.
A wani magarin kuma zamu ga cewa wataƙila ƙungiyar Brentford ta tsaya da shirinta na barin Ivan Toney, wanda Tottenham da West Ham ke so, bayan da Igor Thiago da zai mai gurbinsa ya ji rauni a wasannin shirin tunkarar sabuwar kakar da za a shiga a Turai. Za ku kuma ji cewa ɗan wasan tsakiya na Arsenal wato da kuma Ingila wato Emile Smith Rowe ya kusa kammala komawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fulham bayan da Mikel Arteta ya ƙi tafiya da shi wasannin sada zumunta a shirin fara gasar bana ta English Premier League, wato wanda aka yi da Bournemouth a ƙasar Amurka. Za kuma ku ji cewa ɗan wasan gaba na gefe wato na Napoli da ƙasar Denmark wato Jesper Lindstrom, ɗan shekara 24, ya gama gwajin lafiyarsa domin fara wasa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Everton. Sannan akwai yiwuwar mai tsaron ragar Chelsea wato Kepa Arrizabalaga na ƙasar Spaniya ya koma Real Madrid, shi ma kuma a matsayin gola na Madrid, wato idan Andre Lunin ya tafi Chelsea. An gaya wa Liverpool cewa sai ta yadda ta ba da fam miliyan 50 inda har tana son ɗan wasan bayan Juventus da Brazil wato Bremer mai shekaru 24, yayin da ita kuma Chelsea ta ke ƙoƙarin kammala ɗaukar ɗan wasan bayan Ivory Coast wato Guela Doué mai shekara 21, wato daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Rennes a kan fam miliyan 70.6. To jama'a, ku ci gaba da biyar TCR Hausa domin kawo muku labarin wasanni, kama daga sakamakon wasan da ake bugawa har zuwa wani da ake toya wajen cinikayya tsakanin ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa a Turai da ma inda ba Turai ba.
To madalla, a gaida Sabiu Abdullahi da kuma rahoton wasannin ne muka kawo ƙarshen labaran kenan, amma kafin ya sallama da ku ga bitar muhimman kanun su. A labaran kun ji cewa Shugaba Tinubu na roƙon masu shirya zanga-zanga game da tsadar rayuwa da su ƙara wa gwamnatinsa lokaci. A kuma labaran kun ji cewa akalla mutane uku sun riga mu gidan gaskiya bayan rushewar gini a jihar Legas. Daga ƙetare a labaran kun ji cewa akalla 'yanci rani 41 ne suka mutu bayan kifewar kwale-kwale a tekun Yemen. Ƙarshen labaran duniyar kenan. Za ku iya bibiyar mu a shafukan sada zumuntanmu na Facebook, YouTube, TikTok akan TCR Hausa domin samun rahotanni da labaranmu da zarar mun ɗaura.